Wasu jagororin al'umma a Najeriya sun buƙaci da a ƙara wa'adin daina karɓar tsoffin takardun kuɗi a Najeriya, yayin da wa'adin daina amfani da tsoffin takardun kuɗin Najeriya da Babban Bankin ƙasar ya ɗiba ya kusa zuwa ƙarshe. Wasu jagororin al'umma sun yi kira ga bankin da ya dubi lamarin da idon rahama a ƙara lokaci, duk da cewa masu ruwa da tsaki sun tattauna lamarin a baya, har yanzu dai sauran rina a kaba kan wannan lamari na sauya kuɗaɗen ƙasar, saboda wasu al'ummar Najeriya, musamman ma mutanen karkara, na cikin damuwa. Ɗaya daga cikin jagororin al'ummar da ya yi wannan kira shine gwamnan jihar Yobe da ke arewa maso gabashin ƙasar, wato Mai Mala Buni. Mai magana da yawun gwamnan, Mamman Muhammad, ya shaidawa BBC cewa gwamna na buƙata ta musamman ga Babban Bankin na Najeriya, saboda a jihar ta Yobe ƙananan hukumomi huɗu ne kaɗai ke da bankuna, inda ya ƙara da cewa ƙananun hukumomin jihar 13 ba su da bankuna, don haka ya ƙayyade wannan lokaci na daina amfani da tsoffin takardun kuɗi ba zai ba wa mutanen da ke zaune a ƙananan hukumomin da ba su da bankuna damar mayar da tsoffin kuɗin da ke hannunsu ba. Wannan dalili ne ya sa gwamnan na Yobe ya buƙaci Babban Bankin na CBN da ya ƙara wa'adin daina karɓar tsoffin kuɗin, ko al'ummar jihar sa samu su mayar da kuɗaɗen da ke hannunsu, musamman ma mazauna karkara, in ji mai magana da yawun gwamnan Muhammad Mamman, inda ya ƙara da cewa gwamnan na Yobe Mai Mala Buni ya kuma buƙaci CBN ɗin da ya samar wa jiharsa da wani tsari da yadda jama'a za su samu dama su canza kuɗaɗensu. A nata ɓangaren kuma, jihar Zamfara da ke arewa maso yammacin Najeriya ma, mai bawa gwamnan jihar shawara akan al'amuran da suka shafi harkokin waje da yarjejeniyoyi, Honorable Dr. Suleiman Shehu Shinkafi, tsokaci ya yi akan yadda ƙayyade lokacin da CBN ɗin ya yi ya shafi al'ummar Shinkafi, inda ya ƙara da cewa babbar matsalar da ke fuskantar a yanzu ita ce idan mutanen karkara sun shiga ƙaramar hukumar Shinkafi sun je banki sun kai kuɗi ba a karɓa, haka ma idan suka je sayan wani abu a kasuwa, to 'yan kasuwar ba sa karɓar tsoffin kuɗin. Dr. Suleiman Shehu Shinkafi ya ce bankuna a Shinkafi sun fara daina karɓar tsoffin kuɗi, alhali shi kansa CBN bai ce a daina ba tukunna, inda ya ƙara da cewa sai mutane sun bayar da wani abu sannan za a karɓi kuɗinsu a banki a Shinkafi, don haka mu ba za mu gane ba su kansu sabbin kuɗin da aka ce sun fito, mu ba mu san ba mu gansu ba. To idan an ce ba za a karɓi tsoffin kuɗi ba, to kuwa yunwa duk sai ta kashe mu. Mai ba gwamna na Zamfara shawara ya ce su abin da suke so shine CBN ya tabbatar da cewa an sanar da bankunan da ke ƙauyuka, musamman ma na Shinkafi, da su rinƙa karɓar tsoffin takardun kuɗi ba tare da an bayar da ko sisi ba, tunda dai wa'adin bai cika ba tukunna. Kwanaki ƙalilan ne dai suka rage a daina amfani da tsoffin takardun kuɗi a Najeriya, kamar yadda Babban Bankin ƙasar ya sanar. A ranar Laraba 26 ga watan Oktoba ne Babban Bankin Najeriya ya sanar da matakin sauya fasalin kuɗin ƙasar daga takardar Naira 200 zuwa 1,000, inda ya buƙaci masu kuɗi a hannu su mayar da su bankuna cikin ƙasa da kwana 50. Dama CBN ɗin ya ce sabbin kuɗaɗen da aka samar za su fara yawo a hannun mutane daga ranar 15 ga watan Disambar shekarar 2022, sannan kuma za a ci gaba da amfani da tsofaffin kuɗaɗen har nan da ranar 31 ga watan Janairun shekarar 2023. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya samarwa da malam talaka mafita, ya kuma sa waɗannan sabbin kuɗi su zama alkhairi da farfaɗo da tattalin arzikin ƙasarmu Najeriya. Amin summa amin.